To idan Ali ya yi takakka ya gane ka jihar Sokoto, ya zo ya iske ka, kana nuhin kawai duk abin da zai ma, kawai duk gwalon da zai ma, ba za ka bashi fansa dai ba?
Duk da an kai mana, in dai an ka ce gashi ya taho ya shigo, an ce in bashi wansa, zai iya ɗaura man ni ko a yaushe a cikin nake. In dai an ka zo an ka ce in ba da wansa, in har masu gidaje musu yadda in ba da wansa, zan iya ba su a.
Misali ya ce masu gidajen nan naku, kaga dambe zai iya. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. So shi wannan shiri ne mai dogon zango wanda yake baiwa kowa dama ya faɗi albarkacin bakinsa, sannan yake ba kowa dama ya tura saƙonsa inda yake son ya kai. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere. Wannan shiri yana ba kowa da kowa dama ta na ya tura saƙo, matuƙar ba zagi, ba cin zarafi, ba cin mutunci. Sannan shirin nan yakan gayyato masu gidajen dambe domin a ji ƙalubale da kuma nasarori irin waɗanda suka samu a harkar dambe. Sannan shirin nan yake gayyato masu gida, yake gayyato 'yan dambe mu tattauna da su domin mu ji ƙalubale da nasarori irin waɗanda sun ka samu a rayuwarsu. Sannan muke gayyato masu kallon dambe domin su tofa albarkacin bakinsu, su ba da shawarwari, sannan su faɗi kurakurai inda suke ganin an yi kurakurai domin a gyara. A wannan shiri yana baka damar ka tura saƙonka, kai ɗan dambe ne, yana baka dama ka tura saƙonka zuwa ga mai gidan dambe. Kai ɗan kallo ne, yana baka damar ka tura saƙonka zuwa ga mai gidan dambe ko kuma ɗan dambe. Har ila yau za mu lalubo wani ɗan wasa na ɓangaren Gurmaɗa wanda ake ganin duniya tana yi da shi. Wannan ba kowa ba ne kuma kowa ne, shi ne Sangon na Kawoji, wanda wasu suka fi sani da Dogon Bahagon Ali Kawoji, wanda yake a iskan nan mai busawa. Sangon na Kawoji ya yi kashe-kashe, ya yi bige-bige a duniyar dambe, inda idan mai kallo bai manta ba za ku ga ya kafa tarihi wanda yake ba a cika yin iri ne ba a duniyar dambe, inda ya yi alwashi game da 'yan dambe guda biyu wayanda ake ganin cewa su ne jigajigai, su ne ƙusoshi a wannan ɓangare. Kai a duniyar dambe ma ana ganin yanzu wannan lokacin ana ganin ba wani ɗan dambe wanda ya kai su, sannan babu wanda ya haɗarin su. Amma cikin iyawar Allah, Allah ya ba shi dama ya yi alwashi ga waɗannan 'yan damben guda biyu. Sannan kuma Allah mai kowa mai komai ya ba shi nasara, ya cika alwashin shi. Na farko ya yi alwashi zuwa ga Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, wanda yanzu a filin wasa ana ganin Alasan yana da haɗari sosai, wanda yake in dai ka taka dambe da shi to sai dai an tashi za ka iya gane cewa ba za ka faɗi ba. Ya yi alwashi ga Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, sannan Allah ya taimake shi ya cika wannan alwashin kuma ya buge Alasan. Bayan tsawon lokaci ya daɗe yana neman wannan rana, Allah ya haɗa shi da wannan ranar. Na cewa idan ya haɗu da Alasan, in Allah ya so sai ya tsallaka. Sannan ya koma ya yi alwashi ga shi sarkin dambe Ali Ƙanin Bello na yanzu. Inda masu bibiyan mu dai a wannan tasha za ku ga hirar da muka yi da Ali Ƙanin Bello, inda na tuntuna mai da cewa zama bai same shi ba. Akwai Sangon na Kawoji ya ce yana nema ne, Ruwa a jallo. Ya ce shi ai ba a tare shi ga yaro, in yaro ce yana iyawa to ga fili ga mai doki. Wasan da muna tunanin kamar ko za a yi cikin gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki, Allah bai kaddara aka yi shi ba. Wasa ya tashi daga Kwagere wasa dama ba su haɗa gida ba. Lokacin Ali yana nan, muna tunanin Sangon ya ce zai ƙaraso. Daga ƙarshe dai Sangon bai ƙaraso ba. Daga ƙarshe Sangon bai ƙaraso ba, sai muka ji Sangon yana arewa. To sai wasa ya haɗa su a gidan damben jihar Katsina, inda can ma kamar irin alwashin da Sango ya daɗe yana yi na cewa duk wanda ya bigi Bahagon Ali Kawoji shi ma sai ya bige kai ne. Wasa ya haɗa su. Kuma a turmin farko nan ma bayan alwashin da ya yi, Allah ya cika mai buri ne. A nan ma ya ƙara samun wata nasara inda ya tsallaka ta kan Ali Ƙanin Bello. To ba a nan Sangon ya tsaya ba da kashe-kashen shi, duk da ya yi kashe-kashe can a baya, ya tashi daga Katsina ya je jihar Sokoto. Da ya je jihar Sokoto, kowa ya sani mutum inda mai zuciya na aka ce yau an bige mai gidanka, kai ma abin da kake so sai ka ɗauko wannan fansar. Yana dira jihar Sokoto, Lawalan Ali Ƙanin Bello, wanda shi ma ai mutum ne mai haɗari don mai ƙarfi ne, kuma shi ma yana nafsa a faɗi. Ya kama Sangon, da ya kama Sangon shi ma nan Sangon Allah ya ara mai rana, ya samu nasara ga shi ainihin Lawalan Ali Ƙanin Bello. Amma dai kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, yanzu za mu nemi shi ainihin Sangon na Kawoji a wayar tarhon domin mu ƙara jin ta baki ne, mu jiya wani irin ƙalubale yake fuskanta da sauransu. Bari mu nemi Sangon na Kawoji. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salamu Abbas.
Sangon, barka da wuni.
Barka da Abbas.
An wuni lafiya, ya gidan?
Wallahi alhamdulillah.
Ya kwana biyu, ya wasa?
Wasa da godiya.
Sangon, da ni da kai da sauran al'ummar duniya mabiyanmu, muna kai tsaye a cikin wannan shiri namu wanda muke tattaunawa da zaratan 'yan dambe waɗanda suka kafa tarihi da sauran masu ruwa da tsaki a harkar dambe. Sangon, kana jihar Sokoto ne yanzu ko kuma kana gida?
Eh, to gaskiya ba yanzu ina gida, amma zuwa gida.
Sangon, mutane da yawa suna cewa Sangon ya ji tsoro an samu dambe da shi da Bahagon Ramadan ya gudu.
A ni ba na jin tsoro, ai ni ba na jin tsoro Bahagon Ramadan. Kawai dai harka abun gani ni buki ma kawo ni gida, in ba don ma don shi ba da ba yanzu ban hito ban dawo ba.
Waton dai masu cewa dai jin tsoron Bahagon Ramadan kai yasa baka tsaya kun kai damben kuɗin da an ka sama ba, dai su tabbatar da cewa dai ba gaskiya ba ne dai ga abin da ya kai ka gida kenan.
Eh.
To wani irin shan hankali za ka yi ga masu cewa kai kana jin tsoro ne da sauransu?
To ni wa irin jan hankali da musu kawai dai abin da nake faɗa musu su sani don ba tsaro na jiya ba, ni jibi ina nan zuwa kuma na haɗi jibi ina nan zuwa cikin Sokoto.
A Sangon, an ga daga baya bayan nan bayan ka ci Sarki Ali Kanan Bello, sannan kuma ka ci Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda. An ga Musa wannan Lawalan Ali Kanan Bello ya tare ka a jihar Sokoto, yanda aka gana an yi ɗauki ba daɗi da kai da shi. Dama kun saba dambe ne?
Ni da Lawali ba mu saba dambe ba kan ai. Kamar yadda ka san ba mu saba, ba mu taɓa dambe da Ali Kanin Bello ba, haka shi ma ba mu taɓa dambe da shi ba.
To shi Lawalin ba ku saba haɗa gida ba ne, ko kuma dai a'a an haɗa gida dai wasan ne dai kawai bai taɓa a wannan ba?
Ba mu taɓa haɗa gida ba in ba na Sokoto ba, ba mu taɓa haɗa gida da shi ba sai Sokoto.
To Sangon, bayan ka bige shi Sarki Ali Kanan Bello, shin da ka zo jihar Sokoto shi Lawali shi ya kama ka wasa, ko kuma kai ga cewa tunda ka riga ka bige mai gida bari ka koma ga yaro?
Ai ba hakan na ba, ka san komai yana tsari.
Shi Bahagon Ramadan. Dama Bahagon Ramadan kun saba dambe da shi?
Mun yi dambe guda na Sokoto ranar nan na taho zan je gida na ɗan kwana nan mun kai dambe na ranar nan ko mu ma ban ma same gudun gudu da ya kai bai ma tsaya ba an ka ce musu banyan nan.
To mutane da yawa suna ganin kamar jin tsoron Bahagon Ramadan na shi yasa ka bar jihar Sokoto.
A ni jin tsoron Bahagon Ramadan ko wayanda sun kai Bahagon Ramadan sun ka taɓa Sokoto, ban jin tsoro in bar Sokoto. Ka san kowa da inda ra'ayin yake, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Duk inda kai niyan zama babu dan damben da zai sa haka gudu. Sai dai in kai ka zo ma kanka.
Ƙwarai.
Saboda haka rayuwa duk wasan da aka yi ba wai ana sa ka suna wani ne ni ba zan ganin su wannan saboda Bahagon Ramadan bai sai kori ni gidan damben nan.
Yawwa, da yawa mutane suna ganin cewa da yawa mutane na ganin Junior Ramadan kamar ya goge ma hadda.
Junior Ramadan ni bai goge mai hadda ba, ta tambayar shi ya ni ran da mun kai wasan nan ma gari na warware ya huce sai ya zata kamar ba za a ba da kisa ba in gari waye za a ƙara koma wucewa yayi.
Mutane suna ganin kamar misali an riga ana cewa ya yi nasara a kanka, duba da an ga ka bige Ali, ana ganin yanzu kamar a gidan damben Katsina ba wani in ba kai ba, kuma sai ga dambe ta haɗa ka da kai da Junior Ramadan, kuma an ga yadda dambe ta tashi.
Ta tashi mana, ta tashi ya cire ni boyin da tura ba, ka san tura yake, ka san tura ba turi suke da masu turi suke da tura ba.
Da yawa ana ganin irin dukan da kai ka rinƙa yi mai ba kasafai ake samun ɗan damben da yake canye irin dukan da ka rinƙa wa shi ainihin Junior Ramadan ba, kuma duk dukan da kai mai irin ruwan dukan da aka kana ce mai, kuma daga ƙarshe dai Allah bai kawo mai faɗuwa ba.
Ai dukan ne mai ko dole sai sun tambaye shi, tunda shi da kanshi daga ƙarshe ai neman ceto yake yi, ba wai neman ya tsaya a idan nan ba. Turmi na ƙarshe neman ceto yake yi, ba neman ya tsaya a yi wasa ba ne.
To misali kai ana ganin kamar ya cire ka da foyin, kai ya ka kalli wasan?
A ni wasan nan na kawai dai na ce harka cin amana ne, duk ba harka cin amana ba wasan nan duk wanda ya kalli wasan nan zai cewa wai ya kamata a ba jini wasa a ba jini kisa ba.
To misali ana ganin kamar ka tsallaka layi ne nan ne ya samu foyin a kanka.
Ba ture ne, bugun shi ne kuma ture ne.
To misali Sangon, ana ganin ai kuna da koci naku na ɓangaren Gurmaɗa wanda yake kula da 'yan damben ɓangaren Gurmaɗa, sannan akwai na ɓangaren Jamus, akwai na ɓangaren Kudu. Kana ganin ana iya yi ma abun da ba daidai ba duk da kuna da koci naku na ɓangaren Gurmaɗa?
Ai an yi sun nuna harkar da an kai ba daidai ba ne. To amma saboda me? Saboda duk wayan da annan ma kawai dai manyan mu ne, kaga ba irin akwai coach ba ne wanda za su iya magana. Manya ne kawai sun fota.
Gaskiya ne. A'a.
Su dutta ne kuma sun yi magana akan abun da an kai ba daidai ba ne. In ka ji in ma ka kalli damben nan kana ji ana zuwa.
Gaskiya ne. Sango, mu koma maganar sarkin dambe Ali Kanan Bello. Inda tsawon lokaci nan ma a cikin garin Ogere Dan Maliki ya ce zai samu kuɗi ku taho ku yi lokacin da kana Legas, Allah bai kaddaci ka ƙaraso ba. To ka daɗe kana alwashi akan damben Ali Kanan Bello, to kuma sai dambe ya haɗa ka da kai da shi a jihar Katsina. To kuma bayan dambe ya haɗa ku kuma sai Allah ya baka nasara kan bige a Ali Kanan Bello a jihar Katsina a wani ƙanƙanin lokaci. Sangon, kana ganin kuwa ka hukunta kura fa yanzu wa? Ka kwanta kura fa, kashin Ali Kanan Bello gare ka yanzu ka kwanta kura fa.
Ni ka dama ai na yi da son haka in kwanta kuran ma do a dai an ce ana yi, ka gane? To ka san dama ka san komai ake yin baya sha ba zai dawo ba.
Gaskiya ne.
To ni na da son a yi ƙarshe shi a ƙarshe shi har yayi kawai da ya kamata. Ka san na san na sa yaƙini gare ni cewa ko da yaushe ni Allah zai ba ni nasara, kuma ko da yaushe a shirye nake ba wai ban.
Ka san Ali bai da hankuri. Ali ba shi da hankuri, idan ka riga ka kashe shi a harkar dambe, duk inda ka je Ali sai ya bi ka fa.
Lallai ni kan kuma da haƙuri gaskiya ni kan ya riga ya haƙuri. Ni kan yanzu babu yadda za a yi sai dai na je.
Misali iya neman fansa baka ba shi ba, ko gidan damben ƙauye ka je ka ci gaba da yin wasa ka fa biyar ka zai yi ba sai ranar da ya ɗauki wannan fansar.
Ni ko yanzu ba shi ko yawa, ko yanzu ba shi banza, ai ba ni iya ba, kawai ga mutanen mu ne masu gidajen mu sun ga duka a bashi wansa.
Kamar su ƙungiyar Gurma da su sun hana ka ba Ali fansa yanzu.
Ko a shi ne ko da yaushe ko.
Yanzu kenan babu ma ranar za ka ba shi fansa kenan.
A'a, ya riga an hana ni ne.
To misali Sangon, abin nan sana'a ce, kuma ana sa ran idan ka buga da kai da Ali kana samun sa'a, kana samun nasara, kuma ana samun kuɗi, ana samun abin da ake nema. Kana ganin akwai dalilin da ya kamata a ce an hana wasan ka tsakaninka da kai da Ali?
Akwai mana, ai dama duk abin da aka yi akwai manya, akwai na gaba gare ka, in an baka shawara ya kamata ka bi. Sosai.
To yanzu su manyan naka mina na sun ka hango a wannan wasan suke da sun ka yanke hukuncin cewa kar ka ƙara ba Ali dambe?
A'a, ai ba komai ba ne, ba komai sun ga hango ba, kawai dai yanayi ne kawai da kamata a bashi hanza yanzu ba. Sannan ni ai ba wai ni ba ne, ni ko ni na fara mai ko da yaushe a cikin nake zan iya bashi hanza, kuma idan ma ya sake zan ƙara mai.
To yanzu Sangon, wani lokaci ne ka ajiye daban wanda yake sai zuwa wani lokaci za ka ba Ali fansa ta yi?
Sai ran da an ka ce an ka yarda in bashi wanza, sannan zan bashi wanza.
Sangon, idan wani ya saurari wannan magana taka sai a ce kamar wasu su kai ma dambe, inda kai fa ake bugu, kai ka damben nan, bai kamata a ce ga ganin wasu bai kamata a ce wai wani ya ce kar ka ba da fansa ba, tunda lokacin da za a yi wani ma bai san za a yi ba.
A ai duk abin da ake yi, duk abin da ake a rayuwa, in akwai na gaba gare ka, in sun gaba ka shawara ya kamata ka bi, saboda ba mu ke bawa kanmu ba, Allah ne ya ba mu. Sannan kuma ai duk abin da muke don su muke yi.
Yanzu misali idan dambe ya haɗa ka, ka ce za ka koma jihar Sokoto, idan Ali ya yi takakka ya gane ka jihar Sokoto ya zo ya iske ka, kana nuhin kawai duk abin da zai ma, kawai duk gwalon da zai ma ba za ka ba shi fansa dai ba?
Duk da an kai mana, in dai an ka ce gashi ya taho ya shigo an ce in bashi wansa, zai ke daura man ni ko a yaushe a cikin nake. In dai an ka zo an ka ce in ba da wansa, in har masu gidaje musu yadda in ba da wansa, zan iya ba su a.
Misali ya ce masu gidajen nan naku, kaga dambe zai iya haɗa ka a jihar Sokoto, a jihar Katsina.
Abin da nake so yi ma misali, kaga ko damben da mun kai, ai kaga damben kuɗi na an ka aza, amma an ka canza shi ya koma zuwa damben kasuwa, ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
To amma ai ba sai da nan ne izini ga cewa masu gidaje ba in sun yi in yi damben zan iya yi, in ba su yadda ba zan yi ba. Na ce ni zuciya na ɗaya a tsaye take kawai, in sun yadda in yi zan yi, in ba su yadda ba zan yi ba. Sun ka ce to in har zan yi a yi ta yi.
Yanzu misali suna tunanin kamar idan ka ba da fansa wani abu ne zai faru wanda yake ba mai kyawu ba, ko kuma mai kai tunanin ka ya baka.
Babu abin da zai faru, abin da ba mai kyau ba, duk abin da ai ya faru mai kyau ne in dai ga mu ne yanzu ga mu a kan harkar wasan dambe.
To shikenan Sangon, bari mu koma kan shi a Ogan Ɓoye, Alasan Ogan Ɓoye, wanda yake shi ma kusan za a iya cewa ka daɗe kana neman buga wasa da shi, Allah bai ba, sai daga ƙarshe kuma dambe ta haɗo ka da kai da shi, damben kuɗi ₦100,000 ko? Yawwa, dambe ta haɗa ku ₦100,000 kuma ka samu nasara akan Alasan Ogan Ɓoye. Daga lokacin nan an ga wasan naku kusan ma shine na farko, kuma ba a fara maimaita shi ba. Mina na hada ya hada a maimaita wannan wasan naku?
Wannan ba wani abu ne, lokacin da ya ce in ba shi wansa, lokacin na hannu na bai da laya. Lokacin da yana hannu na laya bai yi wansa ba, tun da bai ba tsaya a gidan damben nan ba na nemi wansa. A ko yanzu a tafi mashin da ake yi ya yi ta ya zata ko kuma za a je final da ni, ya ga yana ganin ba wai lalle ba ne je final ɗin nan.
To yanzu ga ka riga ka samu lahiya, kuma shi Alasan Ogan Ɓoye yana da shi ma lafiyarsa ƙalau. Kana ganin yanzu Alasan kenan idan yadda jihar Sokoto dambe ta haɗa ku kawai za a ƙara maimaitawa?
Da gudu ma za a ƙara maimaita, me zai hana?
To misali mutane da yawa za su ce tsakanin shi Alasan Ogan Ɓoye da shi da ainihin Ali Ƙanin Bello ana ganin kamar dukansu masu haɗari ne, babu wanda yake da ɗan rangwame. Ana ganin kamar can an hana ka ba Ali Ƙanin Bello fansa, nan kuma shi an abin nan shi Alasan ba a hana ka ba shi fansa ba. Kana ganin kamar akwai bambanci da shi Alasan da kuma shi wannan Ali Ƙanin Bello?
Ni kan dai can ne a garin an gani a ba ni a garin ba wani bambanci, tun da ba duk cikin su babu wanda ba muke ba, kuma duk cikin su damben warko na kuɗi su.
To haka ni babu bambanci, wani bambanci a gare tsakanin shi da Ali, duk guda na ɗauke su. Duk wanda na yi wasa da shi da ta Ubangiji, ko yaushe dai na yi wasa da shi ina samun nasara kan shi.
Sangon, mutane da yawa da suna ma kallon ƙaramin ɗan dambe, yanzu kuma ka tashi daga matashin ɗan dambe ka kai cikin jerin manyan 'yan dambe, inda duk ake buƙatar manyan 'yan dambe a faɗin Najeriya yanzu an riga an saka cikin jerin su.
Gaskiya haka ne.
To yanzu me za ka ce akan wannan matsayin da Allah ya riga ya kai ka na shiga manyan jerin manyan 'yan dambe irin su Dogo Mai Takwasara, su Garkuwan Cindo, su Ali Kanan Bello da sauransu? Tun da yanzu a ɓangaren a dai matasan 'yan dambe masu dambe waɗanda za a cewa manya ne, in an ka riga ɓangaren Gurmaɗa ana kira Dogo, ana kira Garkuwa, dole a kira ka.
Ai wa yanzu dai ba ta isa ba, ai ka san akwai wasu duk ko me haka dai in dai ka ce dai ka, amma kuma akwai wasu gaba.
Duk da haka da yawa mutanen da suke sharhi akan al'amura na yau da kullum irin na harkar dambe suna dubin cewa fa ka tashi daga yaron ɗan dambe, yanzu dole a saka cikin manyan 'yan dambe. Duba da irin yadda kai bayan irin yadda ka yi alwashi akan manyan 'yan dambe, kuma Allah ya cika ma burinka.
To ka gani abubuwan da abun da ke in ka nuna harkan ka kai in harkan yaranci ne harkan ka ba kai kowa ba, to ko da yaushe ka nemi jarida Allah ya baka nasara zai iya baka. Ai girman kai shine abu da zabi. To ni har gobe ƙaramin yaro dan nan ne, har gobe duk wanda ya kalli ƙaramin yaro dan nan ne, ban ɗauki kai na wai wani babban nan ko wani, a'a, kawai duk abubuwan da Allah ke bani nasara ne. To amma har yanzu ban kai matsayin wasu ba, saboda duk abin da ake don ka zo a lokaci guda ka samu nasara, ka san da cewa wani ya riga ka hitowa.
A Sangon, ban sani ba ko ka ji wata hira da mun kai da mai gidanka Bahagon Ali Kawoji a can baya, inda yake cewa ba son kai saurin bugun manyan 'yan dambe, kai saurin hwaɗa musu, son kai ka bari har sai ƙarhinka ya ƙara kawowa lokacin ka ya zo. Ban sani ba ko ka ji wannan hira lokacin da yake cewa ka ɗan saurara ka rage hawan manya har zuwa wani lokaci.
A'a, na yi mana sosai, to amma ai babu wani hawan manya wani ko wani abu, kawai da in kana tare da iyaye, kana tare da shawarwarin manya, to babu wani babban nan da zai gita ma a lokacin ka baka samu galaba a kai shi ba.
A lokacin da dambe ya haɗa ka da kai da Ali Kanan Bello, ba ka yi wannan tunanin ba, wannan maganar da shi mai gidanka Bahagon Ali Kawoji ya yi, wannan bata zo ma a rai ba lokacin?
Ai shi ba wani kawo ya kira ni ma ya cika a idan nan, to amma me harkan wannan magana da yake sa yana sa mutum ya tsorata ne akan abun da yake yi, ka gane? To amma idan ka sa ga zuciyarka abu za ka yi, to za ka yi, kuma in Allah ya sa da sai ka samu nasara. Ai ka san tun ban san cewa zan iya, tun lokacin da nake magana zan iya yin dambe da shi, ai ba na kai lokacin shi ba, ina dai magana ne saboda na san ba zai zo ba, na san duk sanda zai zo zai zo lokacin da yake na riga na kawo kuma zan iya dambe da shi. To kuma haka Allah ya sa ya a lokacin ya taho, kuma gashi an yi abin da za a yi.
Da yawa Hausawa suna cewa ga na gaba ke gane zurfin ruwa. Shi misali shi Bahagon Ali Kawoji kamar shi ya san haɗarin da annan ga waɗannan manyan, tunda ko babu wanda bai buga ba cikin su. Kila yana tunanin lokacin nan kamar ba za ka iya jure wahalan ba, shi yasa yake baka waɗannan shawarwarin.
To wallahi ni ban sani ba, tun da ya ga dai shi duk cikin babu dai wanda ya an buga kuma ya shi ma ya buga.
Gaskiya ne. To shikenan Bahagon Ali Kawoji. A shikenan Sangon na Kawoji, Sangon Dogon Bahagon Ali Kawoji. Mun gode da ba mu wannan lokaci da kai muka yi fira da kai. Sannan idan dama ta ba mu nan gaba, in Allah so za mu ƙara kiran ka domin mu ƙara jin ta bakin ka, don na san yaƙi yanzu dai aka fara.
A ni kan wallahi yaƙi yanzu aka fara, kuma haka nake so, kaga na jawo zaren da zai yi yawa kenan, ka gane kenan.
To shikenan a Sangon, na gode, na gode da wannan damar da ka bani, sai kuma wani mataki na gaba. Na gode. Ka huta lafiya.